Kotu a Amurka ta dakatar da gwamnatin Shugaba Trump na hana Jami'ar Harvard ɗaukar ɗalibai daga ƙasashen waje. Rasha ta shirya gabatar wa Ukraine daftarin yarjejeniyar zaman lafiya idan har aka kammala musanyar fursunoni da aka fara a yau Juma'a. An samu ɗan gwagwarmayar ƙasar Uganda da aka tsare a Tanzania a kan iyakar ƙasar. Rahotannin 'yan sanda a Jamus sun tabbatar da jikkatar mutane da dama a wani hari da wuƙa a tashar jirgin ƙasa da ke birnin Hamburg a arewacin ƙasar. Yanzu haka dai 'yan sanda sun tabbatar da kama wanda ya kai harin, amma babu ƙarin bayani akan maharin da kuma dalilin kai harin. Amma jaridar Bild, wacce ta fara buga labarin a ɗazu-ɗazu, ta ce an zuba jami'an tsaro a ciki da wajen tashar jirgin domin gudanar da bincike bayan faruwar lamarin. A baya-bayan nan dai ana yawaitar samun kai hare-hare da wuƙa a kan jama'a a sassa daban-daban na Jamus, matakin da ya sa gwamnatin ƙasar ke tsaurara matakan bincike tare da daƙile kwararar baƙi ta kan iyaka. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya zargi shugabannin ƙasashen Faransa da Birtaniya da kuma Kanada cewa suna son taimaka ƙungiyar Hamas da Falasɗinu. Netanyahu ya faɗi haka ne bayan da ƙasashen suka yi barazanar ɗaukar matakan gaske idan har Isra'ila ta ci gaba da farmaki a zirin Gaza. Yanzu haka dai hotunan ɓarna da barazanar yunwa da ake gani akan Falasɗinawa sakamakon rashin samun shigo da magunguna da kuma kayan abinci na ci gaba da rura wutar zanga-zanga ta adawa da Isra'ila a sassan duniya. Rasha ta shirya gabatar wa Ukraine daftarin yarjejeniyar cimma tsagaita buɗe wuta na tsawon lokaci da zarar ƙasashen guda biyu suka kammala musanyar fursunoni da aka fara a yau Juma'a. Ƙasashen guda biyu kowanne ya yi musanyar fursunoni 390 a yau a ranar farko. Sun kuma tabbatar da cewa za a ci gaba da sako wasu a kwanaki masu zuwa idan har komai ya tafi kamar yadda aka tsara. Shirin zai zama musanyar fursunoni mafi girma da ƙasashen guda biyu suka yi tun bayan da suka fara yaƙi da juna aƙalla shekaru 3. To labaran duniyar na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban Amurka Donald Trump ya sake kaɗa hantar ƙasashen Turai da sabbin haraji da ya kai kaso 50 cikin 100 akan dukkanin kayayyakin da ƙasashen ke shigarwa Amurka farawa daga watan Yuni. Matakin na zuwa ne bayan da shugaban ya gargaɗi kamfanin Apple da harajin kaso 25 cikin 100 akan dukkanin wayoyin hannu kamfanin, wato samfurin da kamfanin ke kerawa, muddin ba daga cikin ƙasar ba. Tuni dai kasuwannin hannayen jari suka fara faɗuwa a yau Juma'a jim kaɗan bayan tabbatar da matakin na shugaba Donald Trump na sanya haraji kan kamfanin Apple da kuma kayayyakin na nahiyar Turai. Ya wato a halin da ake ciki, wannan mataki ya lalata kuma ya dasa ayar tambaya akan cinikayyar kasuwanni na ƙasa da ƙasa. Wani alkali a Amurka ya dakatar da yunkurin gwamnatin shugaba Donald Trump na hana jami'ar Harvard ɗaukar nauyin ɗalibai daga ƙasashen waje. Matakin ya biyo bayan da babbar jami'ar ta kai ƙara kotu tare da cewa matakin ya saba kundin tsarin mulkin ƙasa. Shugaba Donald Trump ya sa zare da jami'ar ne bayan da ta ƙi miƙa wuya akan matakin gwamnatinsa na sa ido akan baƙi, da ta zargi jami'ar da zama mafaka ta ƙyamar Yahudawa. Jami'ar Harvard dai ta yaye ɗalibai da dama a duniya waɗanda suka yi ƙaurin suna har suka karɓi wato kyautar Nobel ta zaman lafiya, kuma sun kai 162. Tuni dai Trump ya yi barazanar dakatar da kuɗaɗen tallafin da gwamnati ke bawa jami'ar da suka kai dala biliyan 9, tare da niyyar ta sakiyar wani babban mai bincike daga makarantar kiwon lafiya na jami'ar zuwa ƙasar da ya fito. Wata ƙungiya mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama ta ce an samu ɗan fafutuka ɗan ƙasar Uganda nan da aka kama a Tanzania a kan iyakar ƙasar da alamun azabtarwa a jikinsa. Akata Atuhaire ya shiga hannun hukumomin Tanzania ne a farkon mako a yunkurinsa na shiga ƙasar domin halartar zaman shari'a na wani madugun 'yan adawa.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama dai sun ce Tanzania da makwabciyarta Uganda dukkaninsu sun ƙara ƙaimi wajen murƙushe 'yan adawa a daidai lokacin da ƙasashen guda biyu ke shirin gudanar da zaɓukan wato shugabannin ƙasa da kuma 'yan majalisu nan da watanni 7 masu zuwa. Sai dai shugabar ƙasar Tanzania Samia Suluhu Hassan ta yi kakkausar suka ga abin da ta kira tsoma baki a cikin harkokin ƙasar, tare da yin kira ga jami'an tsaro da kada su bari masu mugun hali su ci gona da iri. Labaran duniyar kenan.
An gaida Ibrahim Hassan da ya fassara ya kuma karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu ne yau dai jigon rahotanninmu zai mayar da hankali ne kan korar da gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ta yi wa wasu 'yan China da ke aiki a kamfanin haƙar man fetur ɗin ƙasar. Amma kafin nan bari mu fara da Amurka, inda dabban ɗalibai 'yan ƙasashen ƙetare da suke karatu a jami'o'in ƙasar suka shiga cikin fargaba da halin ƙila wakala bayan da gwamnatin shugaba Donald Trump ta umarci jami'ar Harvard ta daina ɗauko ɗalibai daga ƙasashen ƙetaren da kuma waɗanda ke karatu, ta kuma umarci waɗanda ke karatu a jami'ar yanzu ba su wa'adi na su sauya makarantu. Ga dai ƙarin bayani daga wakilinmu na birnin Washington DC na Amurkan, Kabir Isa Jikamshi.
Wannan sanarwa da gwamnatin Trump ta bayar ta hannun sakataren harkokin tsaron cikin gida Kristi Noem kusan ɗorawa ne daga saƙon takar da jami'ar Harvard mafi kasaita a duniya ta ita da gwamnati a saboda sun yi biris da buƙaci da aka gabatar masu na wata da sauye-sauye. Hakan yasa aka umarci ɗalibai 'yan ƙasashen waje su kusan 7,000 da su canza makaranta daga Harvard zuwa wasu jami'o'i a cikin kan lokaci, ko kuma su rasa izinin ci gaba da karatu a ƙasar nan.
We've asked them for the backgrounds on students.
Mun buƙaci su ba mu bayanai game da tarihin ɗalibai da suke karatu a jami'ar, laifukan da suke aikatawa a ciki da wajen jami'ar, su ba mu sauti da fayafayin bidiyo na abubuwan da suke yi, amma duka sun yi ƙememe.
And they have just simply not complied.
Sauran zargin da ma'aikatar tsaron cikin gida ta yi wa Harvard ɗin sun haɗa da yin amfani da jami'ar a zaman wata cibiya ta rashin tsaro da tsangwamar ɗalibai Yahudawa, sannan kuma tana amfani da manufofi na nuna bambancin launin fata da hana wasu dama a jami'ar ɗin. Amma hukumar Harvard ɗin sun musanta duka wannan, mai da daraktan nazarin al'amuran siyasar Amurka a jami'ar Ryan Enos ya yi ƙarin bayani ga manema labarai.
They're trying to punish a institution in the United States.
Suna ƙoƙarin hukunta jami'ar Amurka saboda ta ƙi miƙa wuya ga bukace-bukacensu na siyasa, kuma suna yin haka ne ta hanyar hucewa akan ɗaliban ƙasashen waje.
And doing it by attacking international students.
To ya sauran ɗalibai 'yan ƙasashen waje suke ji game da wannan yanayi da takwarorinsu na jami'ar Harvard suka shiga, mai kama da idan gema dan uwanka ya kama wuta ka sha mana ruwa? Malam Umar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ɗalibi ne mai karatun babban digiri wato PhD a jami'ar Columbia da ke New York, wadda sa'a ce ga Harvard.
Gaskiya wannan ba ƙaramin mummunan mataki ne da ya razana ɗalibai da yawa, aka sa su a cikin mummunan yanayi wanda suka rasa yadda su fahimci ma abin da ake faɗa. Ɗalibai sun karɓi wannan labarin da faduwan gaba za a ce international student, wato bakin da suke zuwa daga ƙasar waje karatu a nan Harvard.
Ta da shafi komar karatun ku yanzu, ganin cewar ce ku nemi sauran wasu makarantu nan gaba, misali musamman ɗaliban Harvard ɗin?
Abin da tun da dai bai shafi makarantar da nake kai tsaye ba, amma dai tun da ya shafi babban makarantar Harvard, kaga kenan an fara da manyan ne, za a zo maybe a zo kasa kasa har wasu university, tun da dai Harvard dai Ivy League ce, Columbia ma suna cikin Ivy League, to kaga abin da ya shafi kowa. Cewa mutum ya nemi makaranta a cikin kwana 30 na transfer ba ƙaramin da wahala dai gaskiya.
Kamar kora da hali na ake masu kan ɗalibai kenan ko?
Shi ne dai a taƙaice gaskiya, kamar dai kawai ana so a ciwa Harvard din mutunci ne, sai ya shafi ɗalibai kuma aka sa su zama su ne kamar wanda aka yanka su kenan za a ci.
Allah ake ciki dai hukumomi a Harvard din sun kuduri sake koma kotu domin kalubalantar wannan caccaka ta baya baya da gwamnatin Trump ta yi masu, wanda ɗauri ne akan na dala biliyan 2 da miliyan 200 da gwamnatin ta toshe ko ta hana jami'a din, duk da yake galibi kuɗaɗen jami'ar suna fitowa ne daga gudunmuwa daga hanshakan 'yan kasuwa da kuma ɗalibai masu zuwa karatu daga ƙasashen waje. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa, daga Washington DC.
Kasashen Ukraine da Rasha sun yi musayar ɗaruruwan fursunonin yaƙi a wani mataki na mutunta yarjejeniyar sakin kimanin sojoji da fararen hula 1,000 da suka amince da shi. Sai dai Rashan ana ta ɓangaren ta sha alwashin cewa ba za ta taɓa barin masu magana da harshen Rashanci su ci gaba da zama a ƙarƙashin abin da ta kira da haramtacciyar gwamnatin Zelensky ta Ukraine ba. Zainab Muhammad Abubakar ta haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Слава Україні!
Yadda ta kasance kenan yayin musayan fursunonin yaƙi rukunin farko, waɗanda ƙasashen biyu makwabtan juna da ke gwabza faɗa tsawon shekaru 3 suka cimma tsakaninsu. Matakin da ya biyo bayan tattaunawar farko da suka yi gaba da gaba a ƙasar Turkiyya. Jim kaɗan bayan yin musayar, shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya tabbatar da cewa Rasha ta saki 'yan ƙasarsa 390 da suka haɗar da sojoji 270 da kuma fararen hula 120. Yana mai cewa:
Бажаю здоров'я, дорогі українці. Сьогоднішній день.
Babban ci gaba da aka samu a yau shine an yi musayan fursunoni. Wannan shine mataki na farko na gagarumin musayan da aka amince da shi yayin tattaunawar mu a Turkiyya. A taƙaice dai, wannan ne kadai wani abu mai ma'ana da ya fito a tattaunawar mu ta Turkiyya, domin Rasha ta toshe komai. Ko da yake daman ƙoƙarin dawo da mutanen gida shine babban burinmu. Tabbas za mu dawo da kowa gida. Za mu tabbatar da cewa duk 'yan Ukraine da Rasha ke tsare da su sun dawo gida.
Обов'язково повернемо всіх.
Sai dai abin tambayar shine ko wannan zai kawo cimma yarjejeniyar sulhu mai ɗorewa a tsakanin ɓangarorin biyu? A wata tattaunawa da ya yi da manema labarai, ministan harkokin ƙasashen ƙetare na Rasha, Sergei Lavrov, ya bayyana cewa za su miƙa nasu bukatun kan batun musayan fursunonin, sai dai kuma a yanzu ba su tsayar da lokacin yin tattaunawa zagaye na biyu ba da kuma inda za ta gudana.
Еще сказать, чтобы не было, чтобы не тратили умственные способности.
Lavrov ya ce, "Ina son yin gargaɗi ga sauran mutane akan kada su ɓata tunaninsu wajen yin ƙarin haske akan abin da ba shi da wani tabbas sosai. Ga misali, yin tunanin cewa tattaunawa ta gaba za ta gudana a fadar Vatican. Zan iya cewa abin yabawa ne idan ƙasashen biyu da ke bin tsarin addinin Krista na asalin yankin gabashin Turai za su yi tattaunawar tushen matsalarsu a wajen mabiya ɗarikar Katolika."
Ну, устранение первопричин.
Dubban sojoji da fararen hula na Ukraine din ne dai ke hannun Rasha, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi a dangane da irin cin zarafi da suke fuskanta. Tetiana, uwar ɗaya daga cikin fursunonin yaƙin Ukraine ɗin ce.
The last time I saw him was in December.
Gani na ƙarshe da na yi wa ɗana a watan Disamban shekara ta 2021 ne lokacin da ya zo gida hutu. Kullum yakan zo ya halarci bikin ranar haihuwar mahaifinsa.
Always came for his father's birthday.
Wannan sojan da ba bayyana sunansa ba na daga cikin sojojin da aka saki, ga kuma abin da yake cewa. Musayar ta faru, ina matuƙar farin ciki, na yi farin ciki da dawowa na gida. Ina cike da farin cikin sake haɗuwa da iyalina da dukkan dangina da masoyana. Komai zai yi kyau, godiya ga Rasha.
Я от своего номера тебе позвоню, мам.
Za a kwashe kwanaki 3 ana wannan musayar fursunoni, inda za a kammala a ranar 25 ga wannan wata na Mayu da muke ciki.
An gaida Zainab Muhammad Abubakar da wannan rahoto. Sai da yaka da ke nisa domin akwai shirin Lafiya Jari da ke jiranki. Yanzu kuma sai jigon rahotanninmu na wannan yammaci kan yadda gwamnatin mulkin sojan Nijar ta buƙaci dakatar da wasu ma'aikatan ƙasar China. Gwamnatin mulkin soja ta Jamhuriyar Nijar ta baiwa kamfanin CNPC na ƙasar China da ke aikin haƙar man fetur a ƙasar umarnin soke kwantiragin duk ma'aikatansa da suka kwashe sama da shekaru 4 suna aiki a Nijar ɗin ba tare da ba su wa'adin tare kuma da ba su wa'adin zuwa ƙarshen wannan wata na Mayu kan su fice daga cikin Nijar ɗin baki ɗaya. Wakilin mu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na da rahoto kan wannan batu.
A cikin wata wasiƙa ce da ministan man fetur na ƙasar Nijar da kansa ya rubuta ya kuma aika wa shugaban kamfanin na CNPC na ƙasar China da ke aikin man fetur a Nijar, ya umarce shi da cewa daga ranar 8 ga wannan wata na Mayu ya soke duk kwantarajin aiki na ma'aikata 'yan ƙasashen waje na kamfanin na CNPC da ma na ƙananan kamfanoni da ke musu aikin kama mani, wato su traitants a Faransance, waɗanda suka wuce wa'adin shekaru 4 na aiki a ƙasar ta Nijar. Kuma ya ce ya ba su wa'adin har zuwa ranar 31 ga wannan wata na Mayu na su tattare irin ya nasu ya nasu su bar ƙasar ta Nijar baki ɗaya. Ministan ya ce ya ɗauki wannan mataki ne ta la'akari da yadda kamfanin na CNPC baya mutunta dokokin aiki na ƙasar Nijar. Kuma Malam Bana Ibrahim, wani ɗan fafutuka masanin ilimin doka a Nijar, ya mana ƙarin haske kan ma'anar wannan mataki a idan doka.
Cikin ƙasarmu kasan akwai dokoki wanda sun ka shirya aikin wa'anda ba 'yan Nijar ba in su shigo ƙasarmu. An ce in ka zo kana da dama ka yi aiki a cikin ƙasarmu shekara 2 da ake iya maimaitawa so guda. To da an sha rihe ido bisa wannan, to kasan kuma sabon salo da mun ka fara taka a cikin ƙasarmu, to shi yasa wanga minista mai kula da harkokin man fetur ya ce ma 'yan China duk wanda dai ma'aikaci ne da ya huce shi lokacin da an ka keɓe mai ya kamata ya bar ƙasarmu.
Tuni dai wasu 'yan Nijar ɗin suka soma bayyana gamsuwarsu da matakin, wanda suka ce zai baiwa matasan Nijar da dama da suka yi karatu a fannin aikin man fetur damar samun guraben aiki a kamfanonin man fetur na ƙasar ta Nijar. Malam Habila Rabi'u, wani matashi ɗan fafutuka a Nijar, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Akwai ɗimbin matasa da suke nan waɗanda kuma suka samu ƙwarewa akan waɗannan fannoni, waɗanda ƙarƙashin yarjejeniyar da gwamnati ta yi da kamfanoni ya tanadi cewa wato bayan shekaru 4 ya kamata a ce wasu mukamai daga cikin mukaman da ake da su na jagorancin kamfani an ba da dama 'yan ƙasa sun wato hau kan jagorancin wannan mukaman domin wato su samu su ci gajiya su ma da arzikin da Allah ya huwace ma ƙasa.
To sai dai Dokta Maira Jibrin, wata 'yar fafutuka 'yar Nijar da ke da zama a Faransa, na ganin akwai buƙatar mahukuntan Nijar su dinga mutunta abokanan hulɗar arzikinsu kamar irin su China, ko da wata matsala takan taso a tsakaninsu.
Suna nuna rashin diplomasiya. Balle mutanen da sun sa arziki sosai cikin ƙasar Nijar, ana zancen dola biliyon wajen 8 suka sa a kai wannan hanya na bututun mai da wannan wajen tatsa mai da me kenan. In ma akwai matsala, in ma suna so su kora wa'annan ma'aikatan ne, ana zamna a sasanta a samu mafita, ba a zanki walakanta mutane haka nan ba. In kana tune nan da wata 2 da suka wuce, su ma shugabannin kamfanonin nan na China an ba su wa'adin kwana 2 aka ce su bar Nijar.
Tun dai bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023, sabuwar gwamnatin mulkin sojan Nijar ta kori kamfanonin ƙetare da dama a bisa zargin su da ƙin mutunta dokokin ƙasar, wacce a yau suka ce take cikin sabuwar tafiya ta neman samun cikakken 'yancin kanta a kowane fanni na rayuwar ƙasa. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga bisani dai ministan ya aiki da takarda da ke nuni da cewar akwai yiwuwar zama da jami'an kamfanin domin tattaunawa. Amma kuma daga nan Bon na tuntuɓi Aisami Ciroma, masani akan ma'adanan ƙasa kana mai kula da harkokin haƙo arzikin ƙarƙashin ƙasa a jamhuriyar ta Nijar, ta wayar tarho kan yadda yake kallon matakin gwamnatin na sallamar ma'aikatan tun da fari.
To wannan mataki da gwamnati ta ɗauka kama mataki ne na doka, abu ne wanda ke a rubuce a doka akan cewa duk ɗan ƙasar waje wanda ya shigo a ƙasar Nijar ya yi aiki a ƙasar Nijar yana da dama ne ya aiki shekara 2 har zuwa shekara 4. In yi shekara 2 kuma a sake maimaita shekara 2. A ƙarshen wannan shekara 4, ga yanda doka ta ƙasar Nijar take wadda ke kula da harkokin aiki ko kuma ma'aikata na ƙasar waje, ta ce wanda ma'aikaci ana sallama shi ne ya koma ƙasar shi. Idan gwamnatin Nijar ko kuma shi wannan minista na man fetur, takardar da ya rubuta kamar ya ɗauki gundari ne na aya na doka wanda ya yi aiki ya buga kuma ya aika ma wannan 'yan ƙasa China. Duk da yake cewa to su 'yan ƙasar na China sun nemi su ga gwamnati.
Wasu na ganin cewa matakin na gwamnati na zuwa ne a daidai lokacin da ita jamhuriyar Nijar ba ta da ƙwararrun da za su maye gurbin waɗannan ƙwararru 'yan ƙasar China da aka sallama.
Kina haka ne, lalle a ƙasar Nijar akwai ma'ilmanta, akwai masana, akwai ma'aikata, amma babu ma'aikata gaba ɗaya wanda suke iya mai gurbin 'yan ƙasar China gaba ɗayansu, wannan gaskiya ne.
Wane mataki kake ganin ya kamata gwamnatin a ce ta ɗauka kafin ta yanke wannan hukuncin?
A gaskiyar lamari, yadda ya kamata a ce an yi tun farko, za a yi tsari da dukkan wannan wajajen aiki, wurare inda wannan 'yan China suke wannan aiki, da ita ƙasar Nijar ta horar da 'yan ƙasar Nijar, ta baiwa yara 'yan ƙasar Nijar dama su je su yi ilimi su horu a cikin wannan aiki. Shi da kanshi minista ya rubuta takarda ya ce musu za a tura wani kwamiti ya je ta a sasanta. Kenan a yanzu ba duka ba ne za a korowa, za a duba ne akwai waɗanda za a bari duk da sun yi wannan shekaru, tunda suna iya su bar wani gurbi wanda ba a iya mayewa. Alal misali.
Kawai mutum ne wanda a ce yana da mota amma bai iya tuka mota ba, sai ya ce ya sallami direba. Kenan ko direba bai tuka mota ya tafi, shi bai iya tuka ta ba, dole wani ne zai nemo wa tuka mishi mota. A matakin farko ya kamata mutumin nan, a misalin da nake gabadawa, ya iya mota tukun, ya san menene mota, ya sami ilimin mota, sannan sai ya sallami direban nashi. Amma yanzu yana shi da kanshi minista kin ya gane cewa akwai wani gyara wanda za yi. Kenan za mu sa ido mu gani menene za su yi a aikace a takamaimai a cikin wannan kuduri da ya ɗauka.
Ba wannan ne karan farko da ake sallamar ma'aikata 'yan ƙasashen ƙetare a jamhuriyar Nijar ba tun bayan da sojoji suka karɓe iko da ƙasar. Wasu na ganin ya kamata Nijar ta yi ƙoƙari wajen kyautata harkar diflomasiyya.